Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, kuma labaran duniyar. Dubun dubatar jama'a ne suka tattaru a dandalin tunawa da Lincoln da ke babban birnin Amurka yau Asabar domin bikin cika shekaru 60 da jawabin Reverend Martin Luther King Jr. na "I Have a Dream." Ƙungiyar fafutuka ta Reverend Al Sharpton da kuma iyalan King ne suka shirya gangamin tare da manufar ƙara sadaukar da kai ga yunkurin ƙwatar 'yancin ɗan adam a yayin da yake fuskantar koma baya. Gangamin na asali da aka yi a shekara ta 1963 ya haɗa hancin mutane kusan 250,000, ya kuma taimaka wajen tabbatar da kafa dokar kare haƙƙin jama'a ta tarayya da dokokin zaɓe a cikin 'yan shekaru da suka biyo baya. Martin Luther King na uku tare da matarsa Andrea Waters King da 'yarsu mai shekaru 15 Yolanda su ne suka kirkiro wannan tsari na al'ada a daidai wannan watan na Agustan kowace shekara. A wani tsatsauran mataki na hana ɗalibai kashe kansu, hukumomi a yammacin birnin Kota na ƙasar India da ya shahara a fagen koyar da ilimi sun ba da umarni ga ɗaukacin ɗakunan kwanan ɗalibai da ɗakunan baƙi da sauran wuraren kwana da su sanya fankokin iska na musamman da za su saje da silin a cikin ɗakuna. Umarnin da hukumomin ƙasar suka bayar ya zo ne a ranar 16 ga watan nan na Agusta, kwana guda bayan wani ɗalibi ɗan shekaru 18 ya rataye kansa a jikin fankar silin ta ɗakinsa a wata makarantar horarwa da ke garin Kota. Wannan ne karo na 22 da wani ɗalibi yake kashe kansa a birnin a cikin wannan shekara, adadin shekara mafi yawa da aka samu tun daga shekara ta 2015. Babban ministan Rajasthan, yankin da Kota yake, ya yi wani taron gaggawa a wannan makon tare da kafa wani kwamiti wanda ya ƙunshi manyan jami'an gwamnati da wakilai daga makarantu da iyaye da likitoci domin magance matsalar kashe-kashen kai da ɗalibai ke yi a Kota. Ministan Ashok Gehlot ya ce, "Ba ma son ganin matasa ɗalibai suna kashe kansu. Kwamitin zai binciki dalilin da yasa ake yin kisan kai tare da ba da shawarar hanyoyin da za a dakatar da wannan ɗabi'a ta kisan kai." A cikin shekaru 10 da suka gabata a Kota, sama da ɗalibai 150 da ke shirin zana jarabawar shiga makarantun fasahar kere-kere da na likitanci su suka kashe sama da 150 suka kashe kansu. Mafi akasarinsu kuma sun rataye kansu ne ta hanyar amfani da fankar iska ta saman silin. Masu kada ƙuri'a a Gabon sun yi tururuwa a rumfunan zaɓe a yau Asabar domin zaɓen sabon shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki da kuma shugabannin ƙananan hukumomi. Zaɓen da 'yan jam'iyyun adawa ke fatar zai kawo ƙarshen kaka gida da iyalan Bongo suka yi kan mulki na tsawon sama da shekaru 50. Shugaban ƙasar mai tazarce yana neman wa'adin mulki na uku. Ya kasance shugaban ƙasar tun daga shekara ta 2009. Kafin nan kuma mahaifinsa ya yi shugabancin ƙasar ta yankin tsakiyar Afirka mai arzikin man fetur. Albert Ondo Ossa, ɗaya daga cikin manyan masu kalubalantar Bongo a zaɓen mai 'yan takara 14, ya ce Gabon ba kayan iyalin Bongo ba ne. A makon da ya gabata ne Ondo Ossa ya bayyana a zaman ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar adawa a zaɓen na bana. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Kwamandan sojojin ƙasa na ƙasar Ukraine, General Alexander Syrskyi, ya bayyana a jiya Juma'a cewa Rasha na shirin sake kai farmaki a yankin gabashin Ukraine da ke ƙarƙashin ikon Moscow. Syrskyi ya wallafa a shafinsa na Telegram cewa bayan wata guda ana gwabza kazamin fada tare da tafka asara mai yawa a yankunan Kupiansk da Liman, makiya sun sake tattara sojojinsu da kuma kayansu. A lokaci guda kuma suna girke sabbin rundunoni daga yankin tarayyar Rasha. Syrskyi ya ce sojojin Rasha na ƙoƙarin ƙara yawan ƙarfin yaƙi da kuma ci gaba da kare hare-hare da kai hare-hare. Sai dai bai bayar da cikakken bayani ba, amma ya ce sun ci gaba da lugudan wuta da manyan bindigogi da kuma kai hare-hare ta sama. A ƙarƙashin irin wannan yanayi, dole ne mu gaggauta ɗaukar dukkan matakan da za mu ƙarfafa tsaronmu a fagen daga da ke fuskantar barazana da kuma ci gaba a duk inda ta yiwu, in ji shi. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar cikin rahoton ta na leƙen asiri na yau da kullum kan Ukraine cewa akwai yiwuwar Rasha za ta ƙara tsananta kai hare-hare a Kupiansk da Liman cikin watanni 2 masu zuwa. Ma'aikatar ta ce mai yiwuwa manufar Rasha a yankin ita ce tsallakawa yamma zuwa kogin Oskil tare da samar da wani yanki na kariya a yankin Luhansk. A ƙarshe, har yanzu yawancin ƙasar Kenya bai da wutar lantarki kusan sa'o'i 12 bayan ɗaukewar wutar lantarkin da ba a tantance mafarinta ba a daren jiya Juma'a.
wanda ya yi sanadiyar rufe babban filin jirgin saman ƙasa da ƙasa, lamarin da kuma ya sa wani ministan gwamnati ya nemi gafarar jama'a da ba kasafai akan yi irinsa ba. Wasu manyan asibitocin Nairobi da kuma ofishin shugaban ƙasa sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa har yanzu suna amfani da injinan samar da wutar lantarki. Daukewar wutar lantarkin na baya-bayan nan a duk faɗin ƙasar na zuwa ne makonni kaɗan kafin gwamnatin Kenya ta karɓi bakoncin taron kolin Afirka na farko kan yanayi, inda makamashi zai kasance cikin muhimman batutuwa. Kenya na samun kusan dukkan makamashinta daga hanyoyin da ake sabuntawa, amma ababen more rayuwa da kuma zargin rashin kulawa sun kasance wani batu a ƙasar mai mutane sama da miliyan 50.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Tarihi na nuni da cewa Hausawa ne suka kafa kusan dukkan zanguna da suke cikin ƙasar Ghana. Domin haka ne harshen Hausa ya kasance harshen da ake mu'amala da shi a matattarar al'umma da ake cewa zango a Ghana. Hausawan da asalinsu daga ƙasashen Najeriya da Nijar ne suna samun karɓuwa a matsayin 'yan ƙasa, haka kuma harshen Hausar ke ƙara bunƙasa. Daga Accra, ga rahoton da wakilin Idris Abdallah Bako ya aiko mana.
A ranar bikin Hausa ta shekarar da ta gabata, tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama ya tabbatar da gudunmuwar da Hausawa suka bayar wajen samun 'yancin ƙasar Ghana daga ƙasar Burtaniya. Haka kuma Hausawa suka ci gaba da ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasar ta fannoni daban-daban. Sai dai duk da haka, Hausawa na fuskantar rashin amincewa daga ƙabilu da wasu jami'o'in gwamnati, inda ake kwatanta su da cewa ba 'yan ƙasa ba ne, duk da cewa sun shigo ƙasar nan ɗaruruwan shekaru da suka gabata. Ƙungiyar matasan Hausawan Ghana, wato Hausa Youth Ghana, ta tashi haikan wajen magance waɗannan matsaloli, kuma kamar yadda mai magana da yawun ƙungiyar, ɗan masanin sarkin Hausawan Accra, Rabiu Mauje, ya ce haƙarsu ta fara cimma ruwa.
Mun yi zama da yawa da Zongo Development Fund da representative of the Inner City and Zongo Development Minister sun gwada kamar lalle sun fara tafiya game da magana da hukuma da ke kula da batun citizenship. In ya so in muna da matsala kan wannan hanya, anytime muka kira su sun gyara wannan. Bayan wannan, next week da mu haɗa su manyan hukuma, sarakanmu, matanmu, mutanenmu, mu zauna in ya so mu tattauna game da batun shi citizenship ga in ya so a bar wulakanci da ake ma wayansu Hausawa in suka je karɓan takarda.
Duk da tasirin da Hausawa da harshen Hausa ke da shi wajen ci gaba da wayar da kan jama'a, musamman mazauna zango a kafofin sadarwa, shin ko me wannan ƙungiya ke yi wajen ganin harshen ya samu shiga cikin manhajar koyarwa a Ghana?
Eh, gaskiya mun ɗauki wannan shawara da shi shekaran da ya wuce. Har yanzu dai gaskiya muna ciki tafiyan sannu-sannu ne. Muna cikin magana da Ministry of Education, Ministry of Tourism, wayansu abubuwan insha Allah suna gwada kamar muka zauna muka tattauna an gyara wayannan duka. Amma ka san kan da masu ko kuma ce politicians suke, an so dai maganan yana da importance kamar mu wasar kuma cikin media in muka taka irin wannan hanya, insha Allah kaɗan kaɗan mun cima wannan buri.
Sarkin kabilar Basare na Accra, Ibrahim Bawa, ya bayyana tasirin da Hausa ke da shi ga al'ummar zango.
Ni dai ba Bahaushe ba ne, amma duka mu Hausa muke yi. Duk wanda ka gan nan ga duka ya zo ne don taron Hausa. To, in ka ce wani yare ake yi dukkan zango, sai ga na Hausa ne. Wannan lamari ne na mai daɗin kai ya gani. Kisa taro dai ya yi kyau, domin yana cikin haɗin kai musulmai, yana cikin haɗin kai na zumunci.
A yau ake bikin Hausa na duniya, kuma a duk shekara tun da aka fara wannan biki ƙara samun bunƙasa yake yi, kamar yadda Hajiya Hafsa Kadir English, gimbiyar sarkin Hausawan Accra, ta ce.
Sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah game da lamarin Hausawa musamman na Ghana. Muna ganin cin gaba game da abin da ke kai kawowa. Domin idan ka duba wancan shekara da aka yi wannan Hausa Day da wannan shekara, sai mu ce ya samu karbuwa sosai domin irin gangamin da aka yi, kuma mun samu bayan Ankara kawai ba, wasu sun fito Takoradi, Koforidua da Jima da dai sauransu. Arewacin Ghana an hallaru, ga mata nan, ga mazaje duka, ga sarakai duka, sai mu ce alhamdulillah, Hausa ya ci gaba.
Kamar yadda muke da bambancin karin Hausa, kamar Kananci, Zazzaganci, Sakkwatanci da sauransu. Shin Hausar da ake yi a Ghana za ta samu wannan matsayi kuwa?
Tambayar da na yawa Farfesa Aliyu Muhammad Bunza kenan na Jami'ar Sokoto a wata ziyara da ya kawo nan Ghana.
Ni a fahimta ta ta ɗalibin Hausa, Hausar Ghana ta kai a ce akwai Hausar Ghana a ƙa'ida. Domin abin da ke karin harshe shine kalmomi mabambanta ko hawa da saukan murya ya bambanta a kalma ɗaya, ko ya zamanto akwai furuci na wasu haruffa da za a iya bambanta wani harshe da wani karin harshe da wani karin harshe. To duk akwai su a Ghana.
Idris Abdallah Bago, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To madalla.
To Malam Sama'ila, kamar yadda ka ce mun taɓa yaɗa ansar makamanciyar tambayar ka kwanan baya. Hasali ma ita ce ansar da za mu baka, kamar yadda wakilinmu a Kano Mahmud Ibrahim Kwari ya samo daga Farfesa Tijjani Muhammad Naniya na sashen tarihi na Jami'ar Bayero Kano, wanda ya ce.
Ƙofofin Kano a tarihi sun taso daga 6 suka je 10, daga nan suka zo 12, daga nan suka zo 13. Amma dai a taƙaice ana maganar cewa ƙofofin Kano guda 13 ne. Wato shi ne ma ake yi wa wanda ba ɗan Kano ba ake tsokanar su ko kuma ake kalubalantar su, in ka cika ɗan Kano to gaya mana ƙofar Kano. To shi ne ake cewa takan sakali, taka buga, gadon kaya, duka wuya, adama, ƙofar ruwa, ƙofar mazugar, ƙofar ɗan agundi, ƙofar na'isa, ƙofar wambai, sabuwar ƙofa, sannan kuma ƙofar dawanau. Ka ƙofofi 13 ke. To akwai ƙofofi 13 a Kano wanda su ne suka haɗu da badalan nan, katin ginin nan na bango wanda ya kewaye birnin Kano, wanda shine ya kewaye birnin Kano da ake cewa birnin Kano, da kuma wajen Kano, wato unguwoyin da suka ƙauyukan da suka zagaye Kano, irin su Kurna Asabe, irin su Ɗorayi, irin su Gyaɗi-Gyaɗi, irin su Tarauni, daga baya kuma suka zo irin su Brigade, irin su Tudun Wada. Kaga duk su ne suka kewaye ƙofar. To shine ake cewa wannan ɗan cikin garin Kano ne, wato wanda yake cikin wannan badalar Kano wanda ƙofofi 13 nan suke wajen gari kuma, amma kuma cikin Kano su ne waɗannan ƙauyukan da suka zage, dan da ƙauyuka ne.
Da asalin su ƙauyuka ne.
Ƙauyuka ne, yanzu ne suka koma.
Yanzu suka rikide suka koma unguwanni.
Kaga su Fani Sau, su Kurna Asabe, su a Rijiyar Zaki, su Ɗorayi, su Sharaɗa, su Gandun Albasa, su Gyaɗi-Gyaɗi, su Tarauni, abin da ya kewayo ya taho irin su Fage, sannan kuma ya sake kewa ya zo ya haɗe da irin su Kurna ɗin. To duk waɗannan da ƙauyuka ne. Ƙauyuka ne kuma suke da shugabanci, amma kuma duk a ƙarƙashin Kano suke.
To, tun da ka ce ƙofofin nan guda 13 ne kamar yadda tarihi ya nuna, shi mai tambayar yana cewa wai shin me yasa aka gina su waɗannan ƙofofi? Na san wataƙila suna da mabambantan tarihi, da haka wataƙila za mu fara da guda ɗaya akan me yasa aka gina su kuma waye ya gina su.
To, wato ƙofofin Kano, dalilin da yasa dai aka gina su shine idan kai gida ai za ka yi masa katanga ya kare shi ya rufe shi duka, dole sai ka samu shiga. To shine dalilin da yasa aka yi ƙofofin Kano. Kano ta kasance ƙasa ce, wato ƙasa ce mai bunƙasa, kuma sai ta kasance Allah ya mata baiwa na arziki da ƙasan noma da kuma kasuwanni. Saboda haka mutane daga gabas da yamma da kudu da arewa suna zuwa su zo su ci albarkacin Kano, ko dai su ciniki su fita ko kuma su zauna. To duk wanda Allah ya baiwa irin wannan, ko gari ko ɗan adam, to sai ya zama yana da makiya. Saboda haka sai ya yi tsaro. To tun da Kano inda aka Allah ya shimfiɗar da ita a shimfiɗaɗɗiyar ƙasa ya shimfiɗa ta, ba dutsuna ko wanda za su kare ta. Saboda haka sarakunan nan suka yi hikima.
Ba dutsuna ko tsaunuka.
Ba tsunduna ko tsaunuka wanda za su kare ta, a ce an yi ta a ƙasa, wanda ko wani zai shigo to dutse zai hana shi wanda zai kawo hari. To tun da waje ne wanda aka Allah yi a shimfiɗaɗɗiyar ƙasa, to ya kamata su mutanen su yi hikima da za su kare kansu. Sanda suna ƙanana 'yan ƙauyuka suna iya kare kansu, idan an kawo musu farmaki dala za su hau, ko su hau Goron Dutse, ko su hau dutsen Fanisau, ko su hau dutsen Tanagar, ko su hau dutsen Magwan su kare kansu.
To amma in sun yi yawa kuma sun zo sun zauna a shimfiɗaɗɗen waje, to ya za su kare kansu? Sai suka kawo hikima, kakannin kakanninmu na da sai suka yi hikima wanda a yi gini ganuwa badala wacce za ta zagaye Kano. To idan aka yi ta gini aka rufe, to ta ina za a shiga, ta ina za a fita? To dole a yi ƙofofi. To sai gabas da yamma, kudu da arewa, sai aka yi ƙofofi inda mutane za su iya shigowa kuma su fita. Saboda ƙofofin nan suna da sarkin ƙofa, kowace ƙofa yana da sarkin ƙofa, tana da sarkin ƙofa. Kuma sarkin ƙofa yana da dakaru mayaka a ƙarƙashinsa, kuma a nan suke. Shi ne ƙauyuka ma suka tashi a gindin ƙofar, kamar ƙofar Kabuga za ga akwai gari, ƙauye ne. To asalin ƙauyen duk dakaru ne, sojoji ne wanda suke kare ƙofar. Ko da za a kawo farmaki a balla ƙofar, to ba za a iya shigowa ba, za su yi abin nan, za su mayar da martani. Kuma kowace ƙofa, kamar yadda muka faɗa, akwai ba ƙofar da aka gina ba, akwai kuma mukulli da ake sa mata. Idan aka sa mata kyaure, manya-manyan kyamari, ko kuma mukulli da ake rufe ta, sarkin ƙofa shine zai rufe. Sannan kuma ba a buɗe ƙofar sai da safe bayan sallah asuba. To sai a buɗe, to duk masu shigowa, ko da ayari ne na ciniki, sun suka zo tsaya za su yi a bakin ƙofa, sai an buɗe sai su shigo, sai su tafi kasuwa da kuma inda suka nufa. In kuma yamma ta yi dab da magariba, sai a rufe saboda tsaro. To kowace ƙofa haka take, kowace ƙofa da sarkin ƙofa da dakaru masu karewa.
Da haka ko da su masu cinikayya ne za su yi ƙoƙari su gama abin da suke yi kafin magariba ta yi kenan.
Wannan daman wajibi. Ai abin kuma da ya sake tabbatar da tsaro kenan. Tsaro na farko shine a rufe, tsaro na biyu shine duk wani bako, to in dai ba ya sami yardar mai unguwa ko dagaci ko hakimi ba, to bai sai ya zauna a gari ba. Ina cin kasuwa ya fita waje, tunda ba inda zai zauna. In kuma duk inda za a bashi mazauni, to da sai an sanar da mai unguwa, muna da bako, kada a ga sabon fuska, bakon mu ne. To ko da wani abu ya faru, to wannan mai gidan shi za a ce bakon an zo unguwan nan an yi kaza, kuma mun ji kai ne kai bako, unguwan nan ba mai hali kaza, saboda haka a nemo bakonka. In kuma kawo ba, to kai za a hukunta. To lokacin yadda tsaro kenan yake. Kuma idan aka yi bako ma wanda zai zauna, sai an sanar da mai unguwa, an sanar da dagaci, sannan kuma a je a sanar da hakimi, shi kuma ya sanar da mai martaba sarki. Ko yaushe sarki sai ya san waɗanne baƙi ne suke Kano, kuma a wace unguwa suke, kuma yaushe za su tafi. To waɗannan shine amfanin ƙofar. Kuma in ka ji yadda aka yi lokacin, wato tsakanin cikin birni da kowace ƙofa ma keken fili ne yadda ba ka tsammani, sai ya karar da gudun doki, domin an ɗauki makeken waje ne na gonaki na noma, wanda ko da za a kawo Kano farmaki da farmakin yaƙi a rufe ƙofofi, to mutanen Kano za su iya zama suna su shekara ma da sauransu ba tare da sun nemi taimako daga waje ba, domin suna da ƙasar da za su noma, suna da ruwansu da ya ishe su. To kuma ga waje ya ƙato, aka ga tsaro ya cika. To saboda haka yanzu duk gine-ginen sababbin gine da ake cikin gari, za ga ai duk wannan filayen gonakin duk su aka mayar filaye za aka gini. Su wannan wajen da kake ji ana sababbin unguwan nan, su Gwammaja da suke ke ƙofar Waika, ƙofar Dawanau, ƙofar Kabuga, ƙofar Gadon Kaya, ƙofar Ɗan Agundi, ƙofar Mai Wambai, ƙofar Mata, ƙofar Mazugal. To da tun kafin lokacin da duk filaye ne kawai. Iyakacin Kano daga wajen Dala, inda makafin Dala take, ta zagayo ta to ciki wajen ta cikin Dala, ta zo wajen Madigawa, ta shigo ta zo nan wajen su Kulkul, wajen su Mararraba, ta tafi wajen su Mandawari, ta tafi daga baya aka hada da ai da gidan sarki da yake yanzu, ai da ta daji ne.
To da an haka ne a gidan sarki.
Muna zuwa wannan, zamu zo, za ka zo maganar ka je da abin ya faru. Har ya zo sai ya zo kofan baito, da iyakacin Kano kenan. Saboda haka duk wannan filin da gidan sarki ne yanzu da sauran filayen nan da duk ka ji na gaya maka, to duk filaye ne kawai na noma. Saboda haka mutanen Kano ba su da fargaba ko da ana yaƙi, to za su ba za a ce wai ka je ka kai musu farmaki lokacin damuna, domin dole za su fito gona a wajen gari. A cikin gari ake noma wannan filayen da aka ware. Shi yasa daman hikiman mutanen daɗin sarakunan kenan da suka tashi ɗaukan filin Kana, Sai suka ɗauki kowane kamar zira'in mil 2 ko mil 3 daga yamma, mil 2 ko mil 3 daga gabas, mil 2 ko mil 3 daga arewa, mil 2 ko mil 3 daga yamma, daga kudu. Duk aka shigo da shi ya zama filaye ne na yin noma da yin sauran abubuwa da yin hikimar yaƙi da sauransu. Ko da Eh, to haka.
atisaye.
Saboda haka to shine asalin dalilin gina su, shine mashiga ne na 'yan kasuwa da kuma mutane za su tafi waɗansu wurare. Saboda haka da safe sai a buɗe ƙofar mutane su fita, in kuma yamma waɗanda suka dawo sun dawo, waɗanda kuma za su fita sun zo sun yi cinikin sun fita, sai kuma a rufe, sai kuma gobe in Allah ya sake kai mu.
Da yake tambayoyin nasa masu rassa ne, sai ya ce wai a wace shekara ne ma aka gina waɗannan ƙofofi? Kenan yana nufin shekara guda aka gina su ko kuma a mabambantan shekaru, sannan kuma waye ya gina su?
Wato tarihin shekarun ƙofofin Kano ya bambanta, ba a shekara guda aka gina su ba. Kamar yadda Kanan a hankali ta riƙa bunƙasa. To da farko ƙofofi kaɗan za a yi, lokacin da Kano ta fi ƙarfin haka to sai a yago wani filin, wani yankin daga waje, sai a sake gina wata gano, sai a shigo da fili. Idan jama'a suka daɗewa ana ganin ya kamata a ƙara, sai a daɗa ƙarawa.
Saboda gari yake bunƙasa.
Haka. Saboda haka yanzu a taƙaice dai da fara gina ƙofofi a Kano shekara 1000 da kusan 23 kenan ko da 24.
Sai a kasance da mu makon gobe don jin kashi na biyu na ansar tambaya kan ƙofofin birnin Kano. Yanzu a madadin mai an samu na tambayar Farfesa Tijjani Muhammad Naniya da wakilinmu a Kano Mahmud Ibrahim Kwari da mu da injiniyanmu. Ni Ibrahim Ka-Almasih Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.